Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Al'umma TV Niger. Kenan ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi da duka waɗansu 'yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan waɗansu kafafe kamar su Hausar mu TV, kamar Ahalin Riyadus Salihin, kamar bisa kan waɗansu kafafe dai na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bani ina hutowa ina fashin baki a game da al'amuran da suka shahi ƙasashen mu, musamman siyasa ta AES, a dambarwar da take faruwa tsakanin ƙasashen nan namu na AES da su yawo ko kuma ƙasashen Turawan mulkin mallaka da sauransu. To insha Allah a yau zan ɗan yi bayani a game da wannan audio da yake ta yawo kwana biyu. To wannan audio a cikin shi akwai wani bawan Allah da ya tura audio kuma ya ce da Allah iya so a yaɗa wannan audio saboda ya kai zuwa ga shugabanni su san abubuwan da yake faruwa, wanda daman wannan ba wani ni bai bani mamaki ba audio kin wannan, tunda tuntuni na yi fashin baki a game da irin yadda za su iya tsara kansu su wa'annan 'yan ta'adda, kuma irin ababen da su Turawan suke taimaka musu, kuma da yadda in an saci zinariyar menene ake yi a Tillabéri, me yasa Tillabéri ba ta da kwanciyar hankali? Saboda zinariya ne. Kuma wannan na ce muku kashe mu raba suke yi da su da Larabawa da su da Turawan mulkin mallaka. Yawanci zinariyar Larabawa ake saida ma, a kai ta Dubai a saida ko a kai ta Saudi Arabia. Waɗannan Laraba su suke sayan zinariyar. In suka sayi zinariya, in ya so kuma hallo sai su ba waɗannan ƙasashe kamar na Horanshi ko Amurka kuɗaɗe waɗanda za su sayi, wanda za su ɗauki bindigogi su ba su waɗannan 'yan ta'addal. Za su sayi makamman ne gurin Turawa, su Larabawa, in ya so su kuma a ba su zinariya. Kun ga abin da ake yi, kashe mu raba ake yi, kashe mu raba ne ake tun can da jimawa. Na muku fashin bakin wannan al'amuran da suke faruwa na wannan ta'addancin. Za ku gani yawanci duk guraren da akwai zinariya ko nimi ko man fetur, musamman dai na zinariyar dai, kamar abin da ya shahi Mali, Burkina Faso da Niger, ai gurin zinariya ne, na zinariya ne suke yi. Zinariyar wannan su wane ne ake saida ma zinariyar? Larabawa ake saida ma zinariya. Ita ce kuke zuwa ku saya a Dubai, a muku warware, a muku dan kunne, a muku wane ne, sarka da sauransu. Duka waɗannan zinariyoyi ne da ake satowa a cikin wannan Sahel kin. Su ne ake kaiwa Dubai, a kai su Saudi Arabia, ku je ku saya. Su yanzu 'yan ta'adda in sun tono wannan zinariya, wannan zinariya za su saida ma abin ne Larabawa. Laraba su kuma in suka sayi zinariya a gurin su, za su ba su bindigogi, su ba su bindigogi da 'yan kuɗaɗe. To abin da ake yi kenan. To kun gani yanzu shi a cikin wannan audio kin na ɗan uwa da ya ta yawo, akwai wani asiri da wani daga cikin wanda shi ya tuba ya bar ta'addancin ya ba da bayani na yadda suke ta'addancin nasu. Kun ga wannan kenan, vraiment c'est une information très capitale wadda ya kamata a ce shugabanni duka sun sani, kuma na san kai tuni su shugabanninmu sun san da wannan labari, sai dai kawai a ƙara faɗakar da mutane. Wannan abun baya da wani ɗarmin kai, baya da wani mamaki. Ni da na ji wannan daman audio kin bai bani ba mamaki, kuma daman ta muka yan ta'adda akwai hanyoyi da za a bi wanda za a samu a wannan labarai a gare su, za a samu asiri a gare su yanda ake tsara wannan ta'addanci. Tuntuni mun san su wane ne suke bayan wannan ta'addanci, mun san waɗanda suke ba su makamai, mun san waɗanda ake saida ma zinariya. Kamar yadda na yi bayani, Laraba ake saida ma zinariya. In aka saida musu zinariya, su kuma Larabawa sai su ba Amurka da 'yan horon shi kuɗi, sai su ba su bindigogi, su ba 'yan ta'adda bindigogi, su ce ga kuɗi waɗannan, sai ku tura ma 'yan ta'addan nan bindigogi, tunda ku kun san hanyar da za ku ba su makamman. Su suke ba su makamai, su kuma zinariya Laraba ake ba, Laraba su ba waɗannan nasaru kuɗi, in yaso su kuma sai su ba su bindiga. Kun ga yadda ake kashe mu raba ne ake yi, kashe mu raba ake yi. To tunda an rihe boda yanzu, ta ga ina suke sa waɗannan makamai kuma da zinariyar da suka sata za su ba Larabawan? Yanzu abin da suke shine, kun ji kalkashin kwale-kwale a nan suke sa bindigogin nasu da zinariyar da suka sata, a ƙarƙashin kwale-kwale suke sa su, sai su sa wata grillage ko su sa wa'insu abubuwa, sai su ɗanɗarme daga ƙasan kwale-kwale. In an tafi, in sun sabka daga can, sai su sunce abubuwansu. Wannan abin da shi ɗan ta'addan da ya tuba daga ta'addancin shi yake ba da wannan bayanai. In kuna tare kuma a can baya, in kuna tuni, na yi bayanin cewa akwai hanyoyi da ya kamata mu bi kafin a kai ga hanyoyi na yaƙin ma ko na kashe su 'yan ta'addan da sauransu. Tunda na ce wayannan 'yan ta'adda yawancinsu 'yan uwanmu ne, yawancinsu Hulani ne, Hulanin Nijar ne ko na Burkina Faso ne ko na Mali ne ko na Nigeria ne, Hulani ne 'yan uwanmu muke kashewa. Kuma Hulani waɗanda ake ma wankin ƙwaƙwalwa a sa ku cikin wannan ta'addancin wannan, Turawa suna cutar ku ne da Larabawa. Waɗannan ba masoyan ku ba ne. Turawa da Larabawa ba sa son ku, ba sa son ku. Duk irin fatawar da za su baku, ko Balarabe ne zo baku fatawa ya ce jihadi ne kuke, wallahi ƙarya ce, ba jihadi ba ne kuke.
Kafirci ne abin da kuke yi. In kuka mutu a wannan hanya, billahi lazi wuta za ku ta yi. Allah, wuta za ku ta yi. Duk wani Balarabe da ya zo ba ku fatawa, ya jayo muku wata aya, ya ce a waɗannan kafirai ne, waɗannan gwamnatin kafirci ne, ku je ku yaƙe su. Na rantsi da Allah, in kuka je kuka ɗauki wannan fatawa kuka mutu, to kun mutu kafirai. Su kuma sojoji in suka kashe ku, sun kashe banza, saboda ku kun yi tawaye ne da al'umma ku da ƙasar ku a bisa kan muguwar fatawa, gurguwar fatawa. Su kuma in kun kashe soji, soji shi kuma ya yi shahada saboda kare ƙasar shi ce yake yi. Duk sojin da ya mutu a bisa kan wannan hanya ya yi shahada saboda iya kare ƙasar shi ce, iya kare mutuncin ƙasar shi ce. Ku kuke zawa ku nemi ku yi ɓanna, ko ku zo ku yi ta'addanci, ko ku zo ku kashe ƴan uwanku. To don haka nace ƴan ta'addan nan da suke ɗaukan makamai, ku ajiye makamman nan, shi ya muku alheri. Ku zo ku haɗu duka abin da kuke so na tsari da za a tsara a gyara muku duk abin da kuke so. Na yi bayani a game da hanyar da ya kamata a bi a shayo kan wannan ta'addanci, wadda ba sai ta kai ba an kashe juna. Bahullace in aka kashe Bahullace, dan uwanmu ne aka kashe. In kuma hallo Bahullace ka kashe soji na Nijar, dan uwanka ne ka kashe. Ko na Bahullace na Burkina Faso ko na Mali, duk wanda kuka kashe daga cikin Mali, Burkina Faso, ƴan uwanku ne. Wannan Laraba ba za su so ku ba, Nasaru ba za su so ku ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan baƙin waɗannan da suke baku makamai ko su zo su baku fatawa, billahi allazi ba za su so ku ba fiye da ƴan ƙasar ku. Kenan su babu ruwansu. In kuka kashe sojoji, ƴan ƙasar ku kashe. In sojoji suka kashe su, ƴan uwansu suka kashe. Kenan kun ga asara dai mu muke asara. To don haka muke so a samu a zamana a yi sulhu, shi ya himu mu alheri. Mu ba su kumya waɗannan Turawa da Larabawa, ku ce kun hwasa, ku ajiye, ku dawo. Duk waɗanda suka dawo suka tuba, to a amshe su, a amshe su da hannu bibbiyu, kuma a zo a musu nasiha, kuma hallo abubuwan da suka kawo na doléances, abin da suke so, iya gwargwadon abin da gwamnati za ta iya ta musu, a musu, a zo a zamana lafiya. Wannan shine mahuta. Da mu je mu kashe juna bai yi ba. To kun gani, kamar yadda na gaya muku, na ce muku ga yanda suke tsatsara abubuwan nasu. To yanzu kun gani Benin ta zama base arrière na terroriste. Yanzu Benin ita ce duka terroriste kin waɗannan, a nan ne ake zuwa a tsara su. Ai kun ji abin da Ibrahim Traore ya faɗi, shugaban ƙasar Burkina Faso. Ya ce